To gaskiya akan tashar Arewa 24 ni bana ganin ina da wani ƙorafi, sai dai in ce kawai Allah ya ƙara ɗaukaka su. Sannan kuma abin da ya fi burge ni a tashar Arewa Studio, a Arewa 24, shine yadda suke sako waƙoƙin Adam M. Kirfi, wanda kuma gaskiya duk waƙoƙinsa na ilmantarwa ne da kuma faɗakarwa. Sannan kuma suna ƙoƙari domin nuna gargajiya na al'adan Bahaushe. Wannan abu gaskiya yana min daɗi sosai, wanda bana iya mantawa da wannan tasha gaskiya.
Ni dai suna na Amina Lan Abubakar Gwarzo. Ina unguwar Hotoro 'Yan Dodo. Sunan makarantar mu Khalil Arabic. Ni dai shirye da suke burge ni a 24, a Arewa 24, wannan fim ɗin, wannan shirye-shiryen na 99 Minute shine yake burge ni, kuma shirye-shiryen nan da sauransu.
Assalamu alaikum, suna na Hafsat Lawan Abubakar Gwarzo. Ni dai ina zaune a Hotoro unguwar 'Yan Dodo. Ni kai ita kawai gaba ɗaya ita tashar Arewa 24 tana burge ni da kuma ma'aikatan ciki. Kuma ina fatan Allah ya ƙara ɗaukaka ta, kuma Allah ya taimaka. Akwai wani ana dai yin wani fim washi Daɗin Kowa, shi ma na burge ni sosai. Kuma da aka haska wani fim Hindu, shi ma ya burge ni, kuma su kansu tashar ta burge ni. Allah ya taimaka.
To masu kallon mu, da wannan saƙon na Anas na Baba ta muka zo ƙarshen amsoshinmu na wannan sati. Amma yanzu zan haɗa ku da ma'aikatanmu, wato 'yan teburin matasa, domin ganin yadda suka gudanar da wani shiri da tauraruwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Nafisa Abdulkarim, shirin mai gabatar da shirin Tauraruwa. Kuma a yanzu kamar yadda kuka gani mun zo shirin Tauraruwa ne, tauraruwar Malama Amina, wacce ta zama tauraruwa a koyi, kasancewar da buƙata mai buƙata ce ta musamman ta wannan ya hana ta taimakawa kanta da al'umma da kuma koyar da mata yadda su ma za su iya taimakawa kansu. A yau kuma mun zo shiri ne na musamman, shirin watan azumi ko kuma tauraruwa ta musamman na watan Ramadan. Kamar yadda masu biye da mu cikin shirin, masu kallon mu a kullum, kuma taurarin mu na gida. Shirin Tauraruwa shiri ne da ke haska matan arewa, matan da suka zama ababen koyi, taurari da suka haska daga fannoni daban-daban na rayuwa daga wurare daban-daban, inda sauran mata za su yi koyi da su da kuma yadda su yi koyi da su da irin ci gaban da suka samu da kuma samun ƙwarin gwiwa daga ganin irin ƙalubalen da suka fuskanta da kuma yadda suka shawo kansu.
To, assalamu alaikum masu kallon mu, suna na Matalu Donan, ni ne mai shiryawa kuma mai bada umarni na shirin Tauraruwa. To yau dai mun zo Tauraruwa da Malama Amina, inda muka zo har Rijiyar Zaki. To ita dai mun duba mun ga kuma mun ta cancanta kuma ta fito a matsayinta na tauraruwa, don duk da cewa tana da larura, amma ta tashi kuma tana neman na kanta kuma tana taimakawa mata. So muna so mata matasa su yi koyi, don gaskiya ta zama abin koyi ga ma kowa, har da ma mu masu ƙarfin mu gaba ɗaya. To ganin cewa matan da muke haskawa a shirin Tauraruwa duk muna duba kuma muna ganin cewa sun cancanta ne a haska su, don gaskiya suna ababen koyi ne da ma matasa da mata wanda suke gida. To kiran da zan yi wa al'umma shine su kalla kuma su yi koyi da abin da matan nan suke, don gaskiya abin ƙarfafa gwiwa ne. Kuma kowa zai iya cewa in har su ma za su iya tashi su yi, ai kowa ma ya kamata a ce zai iya tashi.
Assalamu alaikum, suna Hussein Muhammad Bako. Ni mai ɗaukar hoto ne a Arewa 24.
A nan muna ƙungiyar masu cutar shan inna a Rijiyar Zaki. To daman shi bisa al'ada irin ta ɗaukar hoto, shi mai ɗaukar hoto idan ya zo waje yana duban irin yanayin wajen, ma'ana kamar yadda haskensa zai samar da haske. To a gaskiya duk inda babban matsalar da muka samu a nan shine wajen a rufe yake, ba isasshen haske, ga kuma winduna da suke samar da wani haske kuma daga baya. Ƙoƙarin da na yi shine ganin cewa wannan window ɗin yana fito da wani haske daga cikinsa, wanda kuma ainihin hoton da kake so ka ɗauka na wajen shi kuma yana ɓata shi. To mun yi ƙoƙarin mu ga cewa mun yi ƙoƙari mun cire wannan window ɗin, mun koma wani ɓangaren da zai zamto cewa mun samu hoton yayi kyau ba tare da wannan hasken ya cuce shi ba. Eh to, ƙalubalen da su da yake nakasassu ne, ba yadda za ka iya motsa su yadda ka ga dama ba ne ko ka canza su ka kai su wani wajen daban. To mun yi ƙoƙari dai mun samu wani angle ɗin wanda ya zamto cewa za mu iya ɗauka ba tare da mun wahalar da su ba.
To, sunana Muhammadu Sani Gwarzo, ni kuma sana'ata shine ɗaukan murya. Yanzu aikin da muka zo, mun zo yin aikin tauraruwa ne. Yauwa, batu da kace na rana, mu rana baya affecting ɗin sautin mu, sai dai abin da ke abin nan ɗinmu kamar da kace kaɗe-kaɗe. Eh, akwai horn da kuma kaɗe-kaɗe na masu wucewa a unguwar. To abin da na yi ƙoƙari shine na samu na akwai abin da ake kira sensitivity, shi yake rage ma ambience ɗinka. So na ɗan rage shi iya yanda na san cewa shi kuma ba zai affecting ɗin murya ba, ka ji murya ta koma siririya cuyi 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 ɗin na a'a. Na rage shi yanda muryar mutum dai za ta fito normal, kuma sannan na ɗau ambience ɗin da nake so a samu naturality, saboda idan ka kula muna aikin nan za ku ga cewa akwai mutane a bayanmu. To mun yi ƙoƙarin cewa su wanda suke aikin muke aikin da su muryarsu ta fito garas, sannan kuma su ma na bayan za a ɗan ji motsinsu domin waje ya zama dai natural, ba wai ka ji wai waje ga mutane ana ta kwaramniya amma ka ji ɗum babu wani dindin ba, ka ji babu wani hayaniya. To mun yi ƙoƙarin cewa komai ya zama daidai yanda dai ake so, audio ɗin ya zama audible da komai da komai dai. To ni gaskiya ba wani ƙalubale da na samu, komai machines ɗina, equipment ɗina sun bani abubuwan da nake so, ba su bani wani ciwon kai ba ko wani abun, komai lafiya lau. Sannan kuma da director na da cameraman ɗina duka mun yi aiki lafiya lafiya, mun rabu lafiya, daman kullum dama haka muke. To kamar wannan dai da kuke gani da shi ne amfani, wato radio mic. Radio mic shi kuma amfanin shi shine abin nan ya ɗaukan mana murya. Daman kun san na ce muku sana'a ta ita ce ɗaukan murya. So kun gani nan idan kai zaka kunna shi, ta nan ne zaka kunna, kun ga ya kunnu. To wannan shine zaka saka wa mutum a jiki, wannan shi abin nan ɗin, mic ɗin. Sannan shi kuma wannan shine receiver ɗin, shi ma za ku gan shi shigen iri ɗaya amma akwai bambanci, domin wannan shi akwai abin nan za ka iya muting ɗin shi da waye waye. Shi kuma wannan shi ake jona ma mic ɗin. Shi kuma wannan a jikin kyamara ake saka shi. Shi ma kamar yadda kuka ga wancan, shi ma za ka kunna, shi ma ka buɗe shi ka kunna shi. To haka shi wannan yake. Sannan kuma wannan ga boom mic, shi ma na taho da shi ne in case saboda location ɗin da za mu je ban san abin da zan iya zuwa na tarar ba. So idan zaka tafi dama a tsarin mu daman kana tafiya da equipment set biyu ne, saboda in case of koda wannan zaka zo location ɗin ka samu matsala da ambience ɗin da waye da waye, sai ka ɗauki ɗayan ka yi amfani da shi. Sai kuma ga headphone ɗina, shi kuma headphone na monitoring sound ne, ka ji yaya sautinka shi kuma ya iya yanda kake so. To shi kuma hakan za ka yi abin nan. So sai ka saka ka ji ka saurara, ka yi ɗum ka ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan sai ka abin nan. To shi kenan, gashi nan shine headphone, kun gan shi.
To masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa. Duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na wannan mako, wanda kuka fi sani daga masu kallon mu, a inda muke ƙoƙarin amsa tambayoyi da kuma yin duba na tsanaki akan shawarwari da ake ba mu. Da fatan kun gamsu kuma za a ci gaba turo mana sababbin tambayoyi, ƙorafe-ƙorafe ko kuma shawarwari ta shafinmu na www.arewa24.com/facebook. Ni ne naku Mahmud Usman da ke cewa muka kasance a sati mai zuwa.